Allah kuma za mu zo da bidiyo cikakke akan cikakken bayani akan engulfing zone. Amma su sani cewa revision muke, yawa, revision ne. Akwai waɗanda mun riga mun ɗan tattauna da su already. So saboda haka mun riga mun tattauna da su, mun daɗe muna yin ma strategy ɗin. So amma dai akwai sababbin ɗalibai da suka shigo, 'yan mentor. So saboda haka za mu ɗan ci gaba da tattaunawa a kai kan magana na engulfing zone. So bari mu ɗan duba mu gani. So kun ga kamar yadda kuke ganin wannan screen nawa, duk da yau OTC market ce. Yawwa, OTC ce. Idan kuka duba nan, OTC market ce. Amma na gaya muku cewar OTC market tana respecting engulfing zone sosai yadda ya kamata. Yawwa, tana respecting engulfing zone sosai yadda ya kamata a OTC market. Yawwa, so idan kana so kai trading a OTC market, abin da ya kamata ka yi, duk da ɗalibai da yawa sun riga sun sani, abin da ya kamata ka yi, ka zaɓi strategy standard wanda zai maka aiki. Kada ka ce za ka yi trading a strategies ɗin da ko da yaushe muke yi a normal market. Na gaya muku normal market daban, OTC daban. Yawwa, idan ka ce za ka yi trading a OTC, duk da na ga yau ma akwai waɗanda na ga sun yi trading, sun tura trading ɗinsu a real account nasu, very perfect, na ga yayi kyau yadda ya kamata. So amma ka gane cewar OTC daban, a real market daban. Duk lokacin da kake trading OTC, so ya kamata ka abinda zai fara kawo maka a zuciya kenan, ka ce wannan fa ba real market ba ne, OTC ce. Kar ka je ka rinki trading a strategy na real market, sai ka tunanin za ta maka strategy yadda ya kamata, sai ga ta yi maka wani abu daban. To saboda haka shi yasa na ce za mu yi revision na kan wannan engulfing zone strategy din. Yawwa, so idan muka yi revision kuma, bidiyo zai biyo baya. Duk da duk waɗanda suka yi trading a wannan satin gaba ɗaya na yi musu videos ɗin su, na tura a cikin Telegram channel namu. To saboda haka ku gane cewar ita OTC, ko da yaushe in ka zo trading, kai bear mind ɗinka cewar fa ba normal market ba ce, ba normal market ba ce. Yawwa, a normal market ne muke trading, ya sunan shi, muke trading ɗin strategy mu normal yadda ya kamata. So amma OTC market muna yin strategy ne, zaɓa muke, zaɓa strategy muke yi. Yawwa, zaɓa muke yi, ba haka kawai mu rufta kasuwa mu kama trading ba. Yawwa, yau ma dai na yi trading, ban dai sake shi a wannan account ɗin ba ne, amma insha Allah zan sake shi. Yawwa, so idan ka zo trading OTC market, me ya kamata ka fara dubawa? In za ka yi trading engulfing zone, ko da yaushe in dai har kana so engulfing zone ɗinka yi aiki yadda ya kamata, kai trading ɗinsa a direction ɗin trend, a direction ɗin me? Major trend. Duk ɗalibi ya san major trend. In muka ce major trend, duk ɗalibin wannan price action, makarantar price action, ya san major trend, ya san minor trend, ya san ranging market. Yawwa, idan ka samu, son samu ne kai trading in the direction of major trend. Yawwa, kada ka yi against major trend. Sannan me? Idan kuma a ranging market kake, still dai a ranging market za ka samu major trend ɗinka, in ba ka sami EMA sun cunkushe maka a guri ɗaya ba. Idan kana da DNA cross, idan DNA cross gare ka, so za ka yi trading ɗinka anyhow. Amma idan kana da alignment na EMA yanda ya kamata, to sai kai trading a mai, sai kai trading based on major trend. Major trend za ka rinki bi, kada ka bi minor trend. Yawwa, ko da yaushe abin da za ka rinki ƙoƙarin yi kenan, kada ka sake ka bi minor trend, ka rinki ƙoƙarin bin major trend. In kana bin major trend, so a nan za ka rinki jin daɗin trading ɗinka, za ka ga kana samun riba a yadda ya kamata. Saboda me? Major trend ɗinka a shi ka bi. Yawwa, ba kai against major trend ba. Yawwa, duk lokacin da baka against major trend, gaskiya za ka ji daɗi a trading. Yawwa, ba za ka taɓa samun failure ba insha Allah. Yawwa, so kamar yadda nake muku bayani, ka gani yanzu idan ka duba nan gurin, in ka duba nan, major trend ɗinka down trend, major trend me kana down trend, very strong down trend a major trend. So a irin nan shine engulfing ɗinka zai aiki, engulfing zone zai aiki. Yanzu kaga kamar nan gurin, idan muka duba nan, a gani, in muka duba nan, ban san ko rubutun yana fitowa ba.
Ban san ko rubutun yana fitowa ba. Kuna ganin rubutu? I don't know. Bari mu gani. Ok, ina jin ana gani. An ya rubutun nan ba a ganin sa. So su ba su da tools na rubutu. Ok, so ina jin ba a ganin rubutu. So bari in ɗan yi muku misali dai da mouse, saboda me rubutun baya ganuwa. Bari mu ga ko akwai pen. Ba su da abin rubutu a nan. Nan menene? Ok, so anyway, ba abin rubutu a nan. So bari mu ga nuna muku, maybe a haka za ku iya ganewa. Ka ga nan inda na zana engulfing zone ne nan mai kyau, ka gani? Amma me na ce muku, engulfing zone, ka rinki samun me engulfing guda biyu a zone ɗaya. Yawa, idan Allah ce muke ka sami engulfing guda biyu a zone ɗaya, zai fi maka mai strong. Ka ga nan engulfing zone ne, amma da market ya zo ka ga maka doji. So kada ka manta da entry point. Ka gani, market ya zo nan engulfing zone, kaga za ka tafi da sellers ana. Saboda me? Saboda nan gurin very strong engulfing zone ne. Sannan kana da mai major trend ɗinka down, ga 200 ɗinka, ga 100, ga 50, ga 20. So ka san dole kana mai kana strong down trend. A wannan situation ɗin, this lokacin da market ya zo engulfing zone, me kake expecting? Market zai juya inda ya yi closing, especially kaga rejection. Yawwa, rejection, especially kuma kana da key level nan, kana da 20 EMA, kana da rejection, kana da pattern. Mun yi wannan keys ɗin nan, four keys: trend, pattern, rejection, key level. Trend, pattern, rejection, key level. Mun yi su, wanda in ka same su zai wahala kaga ka samu failure a kasuwa. So nan trend ɗinka down trend, major trend ɗinka down trend, key level ɗinka gashi nan engulfing zone, sannan ga me? Ga 20 EMA, sannan ga rejection, sannan pattern ɗinka 1 2 3 a white soldiers. Ka san ka samu 1 2 3 white soldiers, akwai probability market mai zai reverse at any time. Yawwa, so a nan kana da engulfing zone, kana da key level, kana da trend, kana da pattern. So a wannan situation ɗin kaga baka da case. Kana zuwa nan ka san me illa iyaka. Ko da yaushe na gaya muku, mutum ya riƙe ƙoƙarin entry point. Entry point mun yi shi ba so ɗaya ba so biyu ba. Yana da mugun mahimmanci, yana da matuƙar mahimmanci, zai saving ɗinka sosai a trading. Yawwa, maimakon ka zo ka faɗuwa, maybe za ka iya samun draw sanadiyar entry point. Amma idan baka entry point, za ka iya yin trading daidai, za ka iya yin trading daidai, amma at the end of the day sai ga ya baka loss. Yawwa, ba a gani ake cewa ba a gani. Akwai wanda suke cewa ba sa gani. In ba a gani a magana. Akwai masu cewa ba sa gani. Ok, to wanda baya gani, maybe daga screen ɗinsa ne, ya duba da Allah ya checking daga shi ne, amma na san dai ana gani. Yawwa, network ɗinsa ne. Ai na yi sharing ɗin screen ne, ba irin wancan live ɗin da muke yi ba. Wannan na sa shi ne yadda za a gani sosai. Yawwa, wannan na sa shi yadda za a gani sosai ne. Yawwa, shi ne. Yawwa, so saboda haka ka gani, sai ka nemi entry point ana. Ka gani, za ka samu entry point ɗinka mai kyau a nan gurin, sai ka tafi da mai sellers. Yawwa, su ko yaushe engulfing zone yana da wannan abin nan. Ka gana ga wani zone mai kyau na. Ya aka yi zama zone mai kyau? Bari in zana muku gani, saboda ba su da tools ɗin zane. Yanzu nan ka gana engulfing zone, nan ma ga wani zone ɗin. Ka nan kana da zone guda biyu. Na gaya muku zone guda biyu, insha Allahu, in dai Allah ya taimake ka samu zone guda biyu, za ka samu me? Za ka samu opportunity Wanda insha Allahu za ka yi mamaki. Mamakin me za ka yi? Za ka ga trading biyu za ka iya samu. Gashi nan na zana shi da kauri don a gani. Kun ga zone ɗin nan, gashi nan na zana. Ka ga nan engulfing ne, ya yi unfolding. Nan another engulfing, amma bai unfolding ba. Amma kaga market da ya closing a cikin engulfing zone, kaga sellers sun shiga. Da ya breaking engulfing zone ma haka, kaga sellers sun shiga. Kaga zaka iya trading guda biyu. Duk da nan gurin wannan wick ɗin bai gama breaking ba, amma dai probability ne na market ɗinka da me zaka samu trading guda biyu. Nan zone, bari in zana shi sosai jikin wannan red candle ɗin. Ka gani? Ka ga nan shine zone ɗinka. Ka gani? Engulfing. Shi ma nan shine zone ɗinka, another engulfing. Market ya closing da rejection, ya yi rejection daga key level. Ka gani? Key level ɗinka wanne ne? 50 EMA. Sannan ga engulfing, sai ka tafi da sellers. Har wala yau kana da other opportunity idan ya breaking engulfing zone. Nan engulfing, nan engulfing, ya yi breaking, za ka tafi da sellers. Sannan idan har ka san karatun da muka yi na sellers area da buyers area, na gaya muku ko da yaushe idan za ka yi trading based on sellers area da buyers area, me za ka yi? Za ka je based on major trend. Za ka rinki trading based on major trend. Kada ka yi against din major trend. Yawwa, kada a yi ok, baya motsi, baya tafiya, abin a makale yake. Ya baya motsi? Yana yi mana. Gashi nan ina zana, ba taɓa nake ba ne, a tsaye yake, shi yasa kuka ga baya motsawa. Yawwa, ni ne na ɗan taɓa shi, na tsaya a zone ne ina bayani, ni ne bana motsawa. Yawwa, ni ne bana motsawa, na tsaya a zone ne, a engulfing zone na tsaya ina yin bayani, shi yasa kuka ga baya motsi. Yawwa, shine dalili. Yawwa, shine, ni ne bana motsa shi, bayani kawai nake yi. Yawwa, in na motsa zai motsa. Gashi nan, ga zone ɗin nan. Yawwa, so ko da yaushe, especially a OTC, idan har kana so kai trading OTC, kawai ka samu, ko ka sami engulfing zone, ko ka sami me, ko ka samu a expansion strategy. Ka ga nan gurin ga another engulfing zone nan gurin, very nice engulfing zone nan gurin, gashi nan. Ka ga nan, gashi nan, nan engulfing, amma dai me guda ɗaya ne engulfing ɗin. Ga wani nan, bari mu ga nan, bari mu zana nan. Ka ga nan ga engulfing, nan ma ga wani, sorry, nan ma ga wani engulfing nan. Yawwa, nan ga engulfing, nan ga engulfing. So amma nan me yasa nan gurin ka ga market ya yi reverse so ɗaya, da ya break out bai reverse ba, ya yi reversing a daidai key level na nan. Ka gani nan, idan ka duba nan gurin, da ya reverse a daidai nan gurin, sai ci gaba da tafiya. So nan ka duba kana da sellers momentum. Na gaya muku duk lokacin da kake da momentum, kada kai against nasa. Ko da yaushe kana da momentum a market, kada kai against momentum. Yawwa, kai ƙoƙari kawai ka bi momentum. Yawwa, duk lokacin da kake da momentum a market, kada ka sake kai mai, kar ka against momentum. Yawwa, wa ake cewa a sake bayani? Ai mun yi nisa. Mun yi nisa, bari za mu buɗe tambaya. Mai tambaya sai yi. Yawwa, mai tambaya sai yi. Yawwa, ya yi haƙuri, mai tambaya sai za mu buɗe. Yawwa, yawwa, so kun gani? So bari mu sake nemo wani zone ɗin.
Based on major trend za mu nema. Oh, so kaga wani zone nan, kaga nan kana da engulfing guda biyu a nan. Ga zone mai kyau, kana da engulfing guda biyu. Duk da nan kaga market nan yana da, ok, nan ba za ka kira shi wani strong momentum ba saboda akwai losing momentum a ciki. Bari mu zana nan mu gani. Wannan wick yayi yawa, ba shi da kyau nan area, bari mu canza. Wick ɗinsa yayi yawa nan. So abin nufi dai shine, ko da yaushe idan kana da kana major uptrend, so kai ƙoƙari ka yi mai, kai ƙoƙari ka rinki amfani da shi a engulfing zone ɗinka, kana tafiya da bias in major uptrend ke. Amma idan major downtrend kake, sai ka tafi da sellers. Ka ga nan ga wani engulfing zone nan, ka ga nan, ka ga nan zone ne mai kyau. Ka ga nan, ka gani shi ma me gashi, ka ga engulfing nan ya yi unfolding, market ya zo gurin ya closing, ka gani da rejection, ka ga sellers suka shiga. Market da ya sake breaking out, sai sellers suka shiga. Sorry, saboda me? Saboda major trend down, strong down trend. Ka gani 200, 100, 50, 20. Duk ɗalibin wannan makarantar ba sai an mai bayani ba, ya san major trend, da ya gani zai gane 200, 100, 50, 20, kana major downtrend. Saboda haka me, duk lokacin da ka samu zone mai kyau, idan market ya zo gurin ka ga rejection, rejection is very very important. In ka ga rejection, sellers za su shiga. In yi break out, shi ma za ka expecting me? Sellers su shiga. Saboda me? Ka yi breaking sellers area. Mun yi wannan strategy, duk lokacin da market ya breaking sellers area, za ka expecting me? Sellers entry. Amma me, ko da yaushe a matsayinka na, tunda ban mu zo kan running candle ba, ba mu karatu running candle sosai ba, za mu yi shi. So a matsayinka na wanda yanzu kake trading, me ya kamata ka yi? Ko da yaushe ka samu major trend kawai, kan ma kai against major trend. Ko da yaushe ka bi major trend, ka samu opportunity ka based on major trend. Yawwa, major trend ɗinka down, ka nemi sellers. Major trend ɗinka up, ka nemi buyers. Shikenan, ka huta. Zai wahala kaga kana samun losing trade. Ko da yaushe zai wahala kaga ka samu losing trade. Yawwa, in dai har zaka rinki ƙoƙarin bin major trend. Yawwa, insha Allahu, in dai har kana ƙoƙarin bin major trend, zai wahala kaga kana samun failure a trading ɗinka. Ko da yaushe zaka ga kana samun wannan, zaka ga kana samun me? Zaka ga kana samun riba a kasuwarka ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, za ga kana samun riba a kasuwarka ba tare da kana ɓata lokaci ba, insha Allah. So shi haka a engulfing zone strategy yake. Ko da yaushe in dai har za ka rinki amfani da shi, zai wahala ka ga kana samun failure ta trading ɗinka. Yawwa. Eh, so gashi nan dai ina yin recording, Allah sa ya clear sosai. Eh, ana yin recording insha Allah. Za a sa shi a channel. Eh, ana yin recording. Za a sa a channel insha Allah. Eh, ana yin recording. Yawwa. So abinda zaka rinki ta ƙoƙarin duba kenan. So bari mu sake duba wani. Nan kaga very nice one. Ka gani ga engulfing, market ya zo ya rejecting, ka tafi da sellers. Ya breaking engulfing zone, zaka kuma samun, especially in ka samu key level. Kullun ana gaya muku key level. Key level is very very important. Yawwa, kada ka je kai trading ba a key level ba, especially reversal trade. Mun yi continuation trade, ka san dama shi baka buƙatar key level, amma reversal trade ko da yaushe a key level ake yin sa. Ko da yaushe ka sami key level mai kyau, sai kai trading ɗinka. Yawwa, Kada ka yi continuation trade based on me? Key level. Ka yi reversal trade kawai a key level. Yawwa, so bari mu sake nemo wani. Especially na gaya muku OTC. Yawwa, in dai har za ka rinki ƙoƙarin yin trading da engulfing zone a OTC, to gaskiya zai wahala ka faɗi. Sannan ka bi major trend. Ga wani zone, kun gan shi, very nice one. Me ka gani ana? Me ka gani ana? Ga zone guda biyu masu kyau, ka gani nan engulfing yayi unfolding, another engulfing yayi unfolding. Yawwa, sannan gashi market ya zo rejection, ka gani rejection, ka gani sellers entry, ka gani. So da market yayi breakout, me zaka expecting? Sellers entry. Ka gani, in ya breaking out na engulfing zone, sellers za su sake shiga. Kaga za ka yi trading guda biyu. Saboda me za ka yi trading guda biyu? Saboda major trend ɗinka strong down trend ne, strong down trend ne. Ko da yaushe na gaya muku, is very very important. Kakka sake kai sake da major trend. EMA alignment, yawwa, EMA alignment ba sai an gaya muku ba, kowa ya sani, duk ɗalibi da ya sani. Yawwa, sai dai ba a makarantar mu kake ba. In a makarantar kake, ka sani. Yawwa, ka san major trend. Yawwa, ka san major trend. Yawwa, a major trend dole ka bi shi inda har kana so ka samu mai, ka samu at least 80%. Za ka samu 80% na mai winning ratio idan mai kana bin major trend ko da yaushe. Yawwa, insha Allah za ka rinki samun 80% winning ratio inda har kana bin major trend. So bari mu ga, mu sake duba. Ga wani, kaga zone mai kyau, gashi nan sellers sun shiga, yayi breakout, sellers sun sake shiga. Ka gani, trading guda biyu. In dai ka samu zone mai kyau fa, I'm assure you za ka samu trading guda biyu masu kyau. Amma me? Based on major trend. Yawwa, major trend kawai za ka bi. Ka ga nan engulfing ne, engulfing zone ne, gashi shi ma baran zana muku kurin ki gani. Ka gana, gashi nan engulfing, ka gani, ka ga zone ɗinka mai kyau, ka gani, gashi nan, nan engulfing zone mai kyau, ka gani, gashi nan yayi unfolding, market ya zo da rejection, major trend down, rejection, put option. Ka gani, breakout, put option. Amma me nan, me key level, gashi nan key level, rejection at key level, rejection at me two deviation upper, put option, major trend down, 200, 100, 50, 20, strong down trend, strong down trend. Ka gani? Yawa, so ko da yaushe in dai har zaka niki samun, in dai kaga kana faɗuwa a engulfing zone trading, to baka bin major trend. Zaka iya against major trend, amma an kasa running candle. Yawa, running candle karatu ne shi ma, mun dan fara dai a baya, amma za mu ci gaba da yi insha Allah. Yawa, idan ka san running candle, insha Allah, in dai har ka san running candle, insha Allah za ka yi against major trend. Amma idan baka san running candle ba, ko da yaushe ka tafi da major trend. Ko da yaushe me kai ƙoƙari ka bi major trend, kada ka sake ka bi minor trend. Ai ka kai against major trend. Yawwa, duk ɗalibai dai sun sani, sun san major trend, sun san minor trend, sun san kuma against ya za ka yi against major trend, ya za ka tafi da major trend, ya zama major trend in your favor ko da yaushe. Ba za ka rinki samun failure ba a wannan kasuwa. Yawwa, saboda me? Power na engulfing zone strategy shi yasa yake aiki har a OTC, ba iya me, ba iya a wannan normal market ba. Kaga a normal market ba magana kenan, a normal market ba magana kenan. In dai har me a OTC zai maka aiki 100%, 80%, 90%. A normal market fa sai maka aiki 100% ba matsala, sai maka aiki 100% baka da problem. Nan da nan zai zaka yi ta trading ɗinka cikin kwanciyar hankali, ba ɓata lokaci. Yawwa, so ko da yaushe abin da zaka rinki kenan. Yawwa, na gaya muku waɗanda muke revision, saboda su muke wannan live ɗin. Ɗaliban da muka so mu revision ranar, ina jin ranar Friday ne, ba mu samu network ya ɗan yi mana tangarɗa. So kun ga gashi nan, shine na ce bari mu ɗan hau live mu rinki. So maybe insha Allah duk Sunday za mu rinki hawa live shi ma.
Da yamma kaman yanzu dai haka za mu riƙe hawa live muna yi insha Allah duk Sunday. Yawwa, sai mu rinƙi me? Za mu rinƙi revision ɗin karatuttukan da muka yi a baya ne fa da 'yan mentor. Yawwa, iya 'yan mentor, karatun 'yan mentor, ba 'yan basic ba. 'Yan mentorship karatuttukan su za mu rinƙi revision. Yawwa, 'yan basic su ma na san za su tuwo mentor. So kaga idan suna hawa za su rinƙi fahimtar wasu abubuwan da yawa kafin a je, kafin su tafi mentorship insha Allah. So 'yan mentorship da ku za revision za mu rinƙi insha Allah. Bayan za a rinƙi muku bidiyo ma, ranar Friday din ma za mu rinƙi hawa class ɗinmu, normal class na Zoom, ba live na TikTok ba. Za mu rinƙi hawa Zoom karatun yadda muke yi normal. Za mu ci gaba da yi a ranar Friday din yadda ne muku alkawari insha Allah. Za mu ci gaba da revision namu. Sannan kuma Monday to Thursday za mu ci gaba da normal karatunmu normal yadda muke yi na ƙarfe 5 da yamma za mu ci gaba da yi. Su kuma yan basic wanda muke yi ƙarfe 8, ƙarfe 8 na dare, shi ma za mu ci gaba da yi. Yawwa, normal. Yawwa, kas ku zama confused. Wannan kawai ranar Sunday ne kawai za mu rinƙi hawa live a TikTok. Shi kuma a wannan na kowa da kowa ne, da ma dan makarantar mu da ba dan makarantar mu ba zai yi benefiting a wannan na Sunday. Shi kamar bonanza ce. Yawwa, ko a makarantar mu kake ko ba a makarantar mu kake ba, insha Allah za ka karu na ranar Sunday. Yawwa, amma 'yan makarantar mu su ne za mu ci gaba da karatun mu a normal yadda muka tsara timetable din muke karatu kullum, haka za mu ci gaba da karatun mu insha Allah. Yawwa, so muna dai magana akan engulfing zone ne da power na engulfing zone strategy. Yawwa, idan ka same shi, na gaya muku, especially a OTC, wasu da yawa suna son trading a OTC, amma matsalar me? Suna dan samun matsala saboda ba normal market bace, za ta iya maka misbehaving. So shi yasa na ce bari ma mu yi engulfing zone din a OTC market don ku gani. Yawwa, ku samu certainty a kan shi. Yawwa, so kaga nan gurin, kaga nan zone ne nan fa, ga nan, kaga nan strong engulfing zone, strong engulfing zone. Ka gani, gashi nan, kaga engulfing yayi unfolding, ka gani, very nice one. So me kake jira? Major trend, strong down trend. Kaga market ya zo yayi closing a cikin zone, a cikin zone. Me kake expecting? Sellers entry. Gashi nan, sellers entry. Gashi nan, sellers sun shiga. So kana ganin engulfing zone, rejection is very very important. Answer rejection, ka samu rejection is very very important. Sai ka tafi da sellers. Yawwa, so saboda me? Major trend down, 200, 100, 50, 20. Ka gani, ba sai an gaya maka ba. Yawwa, in dai kai WB ne, ka sani, ka san major trend down. Yawwa, saboda haka kada ka yi against din major trend. Kaka ce za ka yi trading engulfing zone ta ƙasa na ka against major trend. A'a, idan kana da down trend, kai ta sama. Idan kana da up trend, shine za ka yi ta me? Ta ƙasa. Ka gani, ga wani zone nan, ga wani zone nan. Shi kuma me? Shi kuma a uptrend. Yawwa, ok, nan ranging, a ranging ne nan. Saboda me? Kana da flat 200, kana da flat 100, kana da flat 50. Bari mu nemo na, duk muna ta yin na downtrend, bari mu nemo na uptrend, na major uptrend, ku gani. Bari mu tafi ko mu canza currency. Bari mu canza currency. Ka ga nan duk major downtrend. Ka gani, nan ga wani engulfing. Bari mu nemo major uptrend, mu samu zone mai kyau. Yawwa, so nan kana da me? Kana da major uptrend, major uptrend. Ka gani, sai ka zo nan ka nemi me? Engulfing zone. Bari mu gamna da zone a nan. Yawwa, ga wani engulfing nan, sai dai ya yi girma. Nan ma ga engulfing. Yawwa, kaga nan zone ɗinka yana da faɗi a nan gurin. Kaga wannan nan gurin, ka gani, nan engulfing, nan ma engulfing. Ka gani, ka ga zone ɗinka. Bari in zoom in ku gani. Ka gani, ka ga engulfing ɗaya, ka ga engulfing na biyu yayi unfolding. Ka gani, ka ga nan market ya zo yi rejecting a gurin.
Ba ruwanka da rejection, sai ya yi closing a cikin nan da muka zana. Bari in ƙara thickness na abin don ku gani. Bari in ƙara muku thickness, sorry. Ka gani nan inda na zana? Sorry. Yawwa, so ka gani nan, ka ga zone nan engulfing ɗaya bai unfolding ba, ɗaya ya yi unfolding. Major trend, strong uptrend. Ka gani market ya zo me ya yi closing a cikin zone. Ka ga rejection, sai ka tafi da bias. Saboda me? Major trend, strong uptrend. Sannan me? Ga Bollinger key level. Kada a manta, key level, trend, rejection, key level, pattern. Ka gani? So ko da yaushe waɗannan za su yi maka aiki. Kaga ga ta hammer mai kyau, ita ma an san continuation ce idan ka samu reversal pattern. Ka gani? Yawwa. So nan dai ga wani strong engulfing zone nan mai kyau. Ka gani? Ka gani? Da ka zo nan, nan market ya zo nan yayi closing with rejection, major trend up, sai ka tafi da bias. Sai ka tafi da bias. Very very simple. Yawwa, very simple. So haka a engulfing zone a strategy yake. It's very very simple and easy. Idan har ka iya a kowane kasuwa, ba lallai sai a normal market ba, ko OTC ce za ka yi trading ɗinka, insha Allahu successfully ka samu ribar ka, ka fita. Yawwa, ko yau na ga akwai wanda ya gane kasuwar, na ga ya yi trading ya turo min. To saboda haka idan har ka gane, baka da case, wala baka da case, za ka rinƙi yin trading ɗinka successfully. Yawwa. So network. Yawwa, network ne ke dan bani matsala, amma ya dawo. So network ne. Bari in canza network mu ga. Yawwa, network ɗina ne disconnecting, so amma gashi nan kamar ya dawo. Network ne disconnecting. Ana ji na yanzu? Ana ji na yanzu? Ana ji na yanzu? Network ya yi disconnecting. Ok, ana ji na? Ok, to masha Allah. Network ne ya ɗan yi disconnecting, so amma gashi nan ya dawo, masha Allah. Yawwa, so bari mu ci gaba. So ko da yaushe favor ɗin da zaka samu, ka samu mai major trend, ka bi major trend, baka da matsala. Ka bi major trend, baka da problem, insha Allah. Yawwa, in dai har zaka rinki bin major trend, so kana cikin riba.
Matsalar kai against major trend. Yawwa, in za ka yi against major trend, to gaskiya za ka rinki samun problem for now. Nan gaba za mu yi karatun da ko a major trend ɗin ka bi, insha Allahu baka da case. Yawwa, amma for now kaga beginners muna ta karatu ne dai, karatu gashi nan baya karewa, yana da yawa. So duk ɗan makaranta dai ya san mun koro karatuttuka da yawa. So insha Allahu za a ci gaba da gumurzu in Allah da har kowa sai ya fahimta yadda ya kamata. Yawwa, so a haka haka for now dai, saboda me? Shi motivation na kasuwa, a ce kana koya sannan kuma kana ɗan samun wani abu, sai ka samu motivation. Amma a ce koyan karatun kake baka trading din, so kaga ba motivation. So shi yasa muke dan yin abubuwan da ya kamata mutum ya yi trading din ya samu kuɗi da kansa. Sannan kuma muka ce ba za mu signal ba don mu encouraging din mutane. Signal yana discouraging din people ne wajen yin koyan trading. Amma idan ba a baka signal, aka ce gashi nan koya maka za a yi, tsantsar koyawa, ka je ka koya da kanka, ka nemi kuɗinka. So kaga sai ka samu encouragement, ka rinki ka san da gaske kake. Amma ka ce signal, signal, daga ƙarshe me ran da wanda baya bada signal fa, ba kai ka zama ba trader ba kenan. Ko ya ce ya daina bayarwa, akwai wanda zai gaji ya ce, "Kai, ni na gaji, na daina bayarwa." To ya za ka yi da shi? Ko kuma ya zo ya tsawwala ma kuɗin da ba za ka iya biya ba, ya za ka yi da shi? Ko kuma ya zo ya ta baka signal ɗin da za ka yi ta failing, za ka yi ta samun loss. Mutane da suna complain a signal, suna samun loss. Yawwa, saboda me? Baka san ma sirrin signal ɗin ba ya yake, shi yasa. So saboda haka muke ƙarfafan mutane kowa ya dage ya koya. Sannan shi yasa muka sauƙaƙa yanda kowa insha Allah in ka zo makarantar nan za ka ji akwai sauƙi. Sannan muna jajircewa mu koya wa mutane karatu yadda ya kamata. Muna jajircewa mu koya wa mutane karatu yanda in dai har ka shigo makarantar nan, in dai ka ga baka zama successful ba, ka san me laifinka ne. Yawwa, ka san matsalar ka ce. Yawwa, in dai har baka ka shigo makarantar mu baka zama successful trader ba, wallahi tallahi matsalar ka ce. Maybe baka ba da me, baka ba da wannan mahimmanci akan karatuttukan da muke yi. Baka yi ba da mahimmanci akan karatuttukan da muke yi. Saboda me? Idan mun karatu, maybe duk karatun da muka yi fa yana da backup, muna sa shi a me, muna ɗora shi akan channel ɗinmu. To me zai sa kai ba za ka je ka tsaya kai dalla dalla ka kalle shi kai karatu yadda ya kamata ba? Saboda me? Mu muna jajircewa mu koya maka yadda ya kamata. So ya kamata kai ma ka jajirce ka rinki koya. Shikenan ka gama. Wannan abu ne fa for life. Idan ka iya, shikenan fa ka sallama rayuwarka wallahi, in dai matsalar duniya ce. Sai dai ka je ka nemi lahira kuma. Sai dai ka je ka nemi lahira. Yawwa, in dai har akwai wanda ke ta rubuta network, network, ko baya ji ne? Ba a ji ne? Ba a ji na ne? Naga wani ya ta rubuta network. Abba ɗalibi ne, naga yana ta rubuta network. So ina jin network ɗinsa ne, sai ya duba. Yawwa, ya ƙoƙari ya duba network ɗinsa ne. Yawwa, network ɗinsa ne. Yawwa, ni na san daga kai ne. Yawwa. Muna ji, kowa yana ji sosai yadda ya kamata. Yawwa, to saboda haka idan har ka tsaya ka iya price action trading strategy, ka sallami rayuwarka fa, in dai matsalar duniya ce. Kawai ka je ka nemi lahira. Amma matsalar duniya, insha Allah, wallahi ka gama da ita. Saboda me? Cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah za ka yi trading ɗinka. Ka samu 'yan riba ka, ka je ka tafi sabgoginka. Kuna gani gashi nan kullum da shi muke samun riban mu, ba ma wasa. So da Allah kar ai wasa, duk ɗalibai wanda ka san kuɗinka ka biya, ka daina wasa. Yawwa, kamar yadda abun da mahimmanci. Saboda me? Daga lokacin da ka san ka iya trading ɗin nan, wallahi za ka rage wa kanka ma wasu sabgogin. Za ka rage sabgogi da yawa. Kuma sannan mai ga sauƙi ga hutu. Kana cikin ofis ɗinka, ofis ɗinka za ka buɗe. In ka ga dama ma a gidanka, gidanka ka buɗe trading room. Ka buɗe trading room. Yawwa, iyalanka su ɗan baka time, ka je kai trading ɗinka ka fito. Yawwa, ko da yaushe in za ka yi trading, kada ka rinƙi zama a cikin hayaniya. Kar ka rinƙi shiga cikin hayaniya.
Ka samu gu calm, daga kai sai kai, sai kwamfuta ka so ko sai wayarka, kai trading ɗinka, ka samu ribar ka, sannan sai ka tafi sabgoginka. Yawwa, sai ka tafi sabgoginka. It's very very simple. Abun ba wani wahala bane. Yawwa, ba wani wahala bane. Yawwa, insha Allah. So ko da yaushe shi engulfing strategy, kamar yadda nake gaya muku, shi a yanzu ka riƙi bin major trend. Yawwa, in dai har zaka samu opportunity a major trend, baka da matsala, baka da case insha Allah. Yawwa, so bari mu dan sake dubawa sai mu karkare. Insha Allah duk Sunday za mu rinki ƙoƙari muna hawa yanda mutane za su rinki karuwa. Kaga nan, ga nan engulfing, ka gani? Kaga engulfing mai kyau a nan, major trend up 200, 100, 50, 20. Me ya kamata ka yi? Sai ka zo nan kawai ka zana, sai ka samu zone ɗinka nan. Kaga nan ga engulfing mai kyau a nan, ga shi nan zone mai kyau, ka gani? Ka zana zone ɗinka nan, ka gani? Ka ga nan major trend, up trend, engulfing zone, key level, rejection, bias. Ka gani? Saboda me? 200, 100, 50, 20 a can sama, kana strong uptrend, ka zo ka samu engulfing zone, market ya dawo zone, ya ka samu rejection, sai ka tafi da bias. Ka gani? So it's very very simple. Yawwa, ga sunan da yawa in ka duba ko ina, ko ina in ka duba, illa iyaka ka nemi trend direction, ka nemi me? Trend direction. Me trend direction? Inda trend ya yi. Yawwa, inda trend ya yi shi za ka nema. Da ka neme shi ka samu, to insha Allahu baka da case. In ka samu engulfing zone zai baka kuɗi. Yawwa, so shi yasa nake gaya muku, ɗalibai na price action, dole za ka ga canji idan kai ɗalibin price action ne. Baka da case insha Allahu idan har kana bibiya, kana ƙoƙari, kana gane abubuwan da muke. Yanzu kaga wani zone nan mai kyau, ka gani? Ka ga nan engulfing ne, ka ga engulfing na farko, ka ga na biyu nan, ka ga nan zone ne. Banan za na hau wick ɗin nan, ka gani? Nan zone ne mai kyau, ka ga engulfing yayi unfolding nan, another engulfing bai unfolding ba, amma ka gani da market ya zo ya closing da rejection, rejection, put option, market ya breaking, ka gani? Ya breaking, still sellers sai da suka shiga. Akwai mai yawan yin trading din sellers entry, Allah sa yana wannan live din da buyers entry. Yawwa, ya gane cewar idan zaka trading based on sellers and the buyers, the major trend zaka ringi tafiya. Sellers area, breakout, put. Sellers area, breakout, put, lower, sai ka tafi da sell. Sellers area, breakout, sell. Saboda me? 200, 100, 50, 20, kana strong downtrend. Duk sanda ka samu breakout na sellers area, za ka tafi da sellers. Amma kaka zo nan gurin ka ce buyers area, breakout, za ka tafi da buyers. A'a, saboda me? Major trend ɗinka downtrend ne. Ko da yaushe kai me? Kai sell on downtrend, kai sell on resistance in downtrend, sell on resistance in downtrend, buy on support in uptrend. Yawwa, kaka je downtrend, kaka je downtrend kai buy, kaka je uptrend kai sell. Yawwa, ko da yaushe abinda zaka rinki ƙoƙari kenan. Sannan wanne trend ya kamata ka bi? Major trend is more stronger than minor trend. Ka sani mun yi wannan ba so ɗaya ba so biyu ba. Major trend is stronger than minor trend. Yawwa, in kana so ka yi sellers area ko buyers area trading strategy, sai kai me? Sai kai based on major trend. In dai kana yin based on major trend, zai wahala ka samu failure. In za ka engulfing zone strategy, ka yi based on major trend. In za ka yi expansion strategy, ka yi based on major trend. For now, nan gaba za mu karatun da ko ina za ka yi trading insha Allah. Ko ina ba ruwanka, in ka buɗe kasuwa za ka yi trading nan gaba.
Amma for now, gaskiya ya kamata mutum ya taka tsantsan don ya rinki samun ribarsa. Kuna ganin gashi nan, wanda suke taka tsantsan suna ta samun riba kullum, sai su trading ɗinsu. Akwai wanda na ga ya yi trading guda hudu, duka da riba, duk riba ya samu duka trading guda hudu. So kun gani, irin wannan is good. Yawwa, sai ka rinki ganewa, ka rinki ya ɗauka darasi, insha Allah. Yawwa, sannan duk ɗaliban da suka yi trading suka tutura, an yi musu videos ɗinsu, an sa shi a Telegram channel, sai su je su kalla. Insha Allahu yana nan an sa. Yawwa, an sa shi a Telegram channel. Duk wani wanda yake so sai je duba ya gani, yana nan an sa. Yawwa, saboda haka shi ma akwai bidiyo yana nan zuwa na revision da muka yi alkawari. Ina jin zuwa dare zan yi muku shi ma. Yawwa, zan yi muku shi na wannan strategy, zan yi shi dalla dalla yadda za ku kalla ku gane yadda ya kamata, insha Allahu. A wannan channel za a sa shi a Telegram channel. Saboda haka sai ku natsu, insha Allah za a turo da shi. Yawwa, saboda haka duk Sunday na ga muku za mu rinki hawa live. Yawwa, za mu rinki hawa live duk Sunday bi iznillahi, za mu rinki hawa live. Amma duk karatuttukanmu da muke yi gaba ɗaya na ɗalibai za mu ci gaba da yi. Yawwa, za mu ci gaba da yi, saboda me? Mun zo mu transforming na society ne akan me? Trading. Yawwa, ana scamming mutane da yawa, so mun zo mu fayyace wa kowa abin da ya kamata yi ya samu kuɗi a kasuwar nan. In dai da gaske kake kana so ka zama trader, to ka zo ka join din makarantar mu, insha Allah za ka zama trader. Yawwa, ba wani boye boye, mu ba ma boye boye. Ga ɗalibai nan da yawa sun sani komai. Abin da nake yi shi nake nunawa, abin da nake amfani da shi nake trading, nake samun kuɗi, nake samun riba, to shi nake nuna kowa. Yawwa, shi nake nuna kowa frank. Gashi na mutane da yawa, alhamdulillah, sun fara samun kuɗi da kasuwan nan. Sun daɗe suna fama, sun yi academy ya fi a irga, amma for now an fara samun changes. To ni abin da nake so kenan, a samu canji a wannan kasuwar. Yawwa, kowa ya zama trader a society ɗinmu, a rage mai talauci, talauci ya mana yawa, sannan ga abubuwa da yawa, problems da yawa. So in dai har ka zo ka tsaya ka koyi price action, to wallahi tallahi, insha Allahu ka samu sauki a rayuwarka, ka samu sauki a rayuwarka. Yawwa, sannan kuma an daina scamming ɗinka a trading. A je a buɗe maka academy, ka je ka yi ta biyan kuɗi, ka gama baka iya komai ba. A'a, mu nan muna encouraging ɗin mutane ne sosai yanda za su yi su zama successful trader, zama successful traders. Ba wasa. Yawwa, ba wasa. In ka zo price action makaranta, ba wasa, karatu muke yadda ya kamata. Yawwa, ni ma jajircewa nake ina koya muku. In na ga dama fa ba zan kuɗin da nake samu a kasuwa na ya ishe ni, ya ishe ni. Na ga muku ba iya trading nake ba, ina yin business da yawa. Amma me? Saboda me? Na ga mutane, ina jin haushin ga ana sa mutane suna ta kashe kuɗi, suna shan wahala, suna shan wahala, ba sa samun biyan bukata. To shi yasa na ce to bari in dage. Yawwa, ina so insha Allah a samu iri na kamar mutum 20 a arewa. Kaga gaba ɗaya harkar trading za ta samu sauki, kowa zai samu sauki. Ga mutane nan da yawa a ce sun iya koya price action trading strategy, so kaga kowa zai zo ya samu kuɗi a kasuwan nan. Ba kuɗinka bane, ba na bane, ba na babana bane, ba na babanka bane, na kowa ne. So kowa yana da haƙƙi ya zo ya trade, ya koya, ya samu kuɗinsa. Yawwa, kaga wasu za su ta ɓoye maka, su ta ɓoyewa. So me amfanin ɓoye ilimi? Ba shi da wani amfani. So shi yasa muka ce mun fito da tsari na mi transforming ɗin 'yan arewa. Muke yi da Hausa, da Turanci nake yi, da Turanci nake yi, sakamakon kiran mutane na ga ya kamata, yes, ya kamata a dinga a koyawa da Hausa, da yarenka, a yi maka cikakken bayani ya me ma ake nufi da kasuwa. Za a ga wanda ma kwata-kwata ma bai san candle stick ba, bai san ma mece kasuwa ba, ya fara da wannan. Yawwa, bai san ma yanayin candlestick ba, amma me ya fara samun kuɗi yadda ya kamata a wannan kasuwa. So saboda haka a dage, a dage. Mu muna encouraging din mutane ne su iya, ba wai muna discouraging din mutane ba ne. Muna encouraging. Duk wannan hakilan da muke yi, mutane miyaya mutane ne da yawa. Ga wani na ya ce mutane 100, insha Allah sama da 100 ma, sama da 100 ma, ya zama society gaba ɗaya an yi transforming ɗinsa, an yanke talauci insha Allah. A daina barace barace, a daina shan wahala, A daina roƙe-roƙe, a daina kaga mutane kamar dubu gashi nan traders ne suna taimaka jama'a. Ka san shi trader, saboda yawan kuɗin da yake samu, yana da ƙoƙarin yin taimako. Yawwa, ana da ƙoƙarin yin taimako. Traders suna da ƙoƙarin taimako sosai yadda ya kamata. Zai wahala ka ga mai taimakon mutane ba kamar trader. Trader zai wahala ka ga mai taimakon mutane kamar trader. Saboda me? Kasuwa fa zai shiga kawai ya dan samu ribarsa, ya fita, ba wahala ya sha ba. Sai ga yana taimakon jama'a. Yawwa, baka tunanin jarin kai kare. Kaga shi dan kasuwa mai buɗe shago zai tunanin jarin sai kare, mai kamfani zai tunanin kamfanin sa kai kare, ba zai ta ɗiban kuɗi yana bayarwa. Amma kai trader fa, kasuwa ce ba ta taɓa karewa ba, tana nan har abada, forever. Yawwa, forever tana nan, za ka yi ta trading ɗinka kana samun riba ka yadda ya kamata. To saboda haka a dage, a dage, a dage. Yawwa, insha Allahu za mu ci gaba da ƙoƙari mu ma yanda muke yi da haƙuri. Yawwa, kun san abin haƙuri ne da ƙoƙari. Yawwa, in mutum ba shi da mind ba zai iya ba. Ka san harkar ɗalibta, harkar wannan koyarwa tana da cike da ƙalubale, amma insha Allahu za mu dage saboda me? Ƙalubalen muka ɗauko dama. Shi ɗan adam tun da ran da ya faɗo duniya ya shigo cikin ƙalubale ne. So mun za mu dage mu ci gaba da abubuwa yadda ya kamata insha Allah. Sannan za mu yi ƙoƙarin yaye ɗaliban wanda su ma za su riƙi taimakawa a harkar trading, a samu transformation a kan yanayin trading insha Allah. Yawwa, so ina ga za mu karkare a haka. Sai dai ban san ko akwai mai tambaya. Eh, to mai tambaya yayi, ga wani Awwal Suleiman yayi tambayarsa. Awwal Suleiman, za ka iya yin tambaya. Awwal Suleiman yayi tambaya. Awwal Suleiman. Ok, yana magana akan rejection ne. Yana tambaya akan rejection, Awwal Suleiman. Yana tambaya akan rejection. Idan muka ce rejection, ban san ko kai ɗalibin, ina jin ba ɗalibin mu bane. Yawwa, duk ɗalibai sun san rejection. Rejection shine muna da rejection kala-kala. Matsalar tools ɗin ba shi da biro da zan maka bayani sosai. Ba su da biro. Wannan platform ɗin nasu na TikTok kamar sabo ne yanzu nan suka yi shi, ni ma yau na fara amfani da shi. So ban riga na gama gane shi ba sosai. Maybe suna da inda pen yake da zaka ɗauko ka ɗan yi rubutu. So amma bari in maka da mouse kawai ka gani. Abin da muke nufi rejection, duk inda ka ga wick, akwai abin da ake cewa wick, gashi nan wannan shine rejection. Rejection, duk inda ka ga rejection, kaga nan kana me, idan kana downtrend, masalan nan kana downtrend, kaga rejection. Wannan wick ɗin da yayi kasa sellers rejection ne. Zaka expecting sellers entry, rejection, sellers rejection, sellers entry. Yawwa, so shine rejection kawai. Ka gani, sellers rejection, sellers entry a downtrend. Duk wannan wick, wick, wick ɗin, duk inda ka ga wannan rejection, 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 yana nufin me? Idan market ya zo gurin, akwai probability na ya juya. Amma me, akwai abubuwan da zaka ba ma trading sai da dalili. Akwai abubuwan da muke harhaɗawa. Ɗaliban makarantar mu sun sani muna da abubuwa su EMA ne, su Bollinger Band, su key level ne, su pattern ne, duk muna harhaɗawa ne sai mu gane cewar gurin sellers ɗin za su shiga ko ba su shiga ba. Amma shi ma rejection zai taimaka maka ka gane insha Allah. Shine shi abin da muke nufi da rejection kenan. Yawwa. Ok, ga wanda ke mai tambaya wanne lokaci ake fara live ɗin. Za mu rinƙi fara ƙarfe 2 insha Allah. Za mu rinƙi yin ƙoƙari ƙarfe 2 daidai sai mu fara.
Kamar ƙarfe 3 sai mu sauka, insha Allah. Za mu rinƙi yin ƙoƙari ƙarfe 2 daidai mu rinƙi farawa, 3 mu sauka. Sai wannan ya ce, ok, kamar wajen da market ya yi ta zuwa. Eh, kawai dai inda ka ga wick, wick, wick da yawa, shine rejection. Ok, wannan ya ce Ahmad Muhammad Gazali, ai kai ɗan ɗalibi ne, ka ce kana so a bambance maka red green, red green da kuma expansion. Eh, idan muka ce red green, red green, red green, red green, ko da yaushe ku rinƙi ganewa yana faruwa ne a me? A inda EMA suka cunkushe ko inda EMA suke flat, ya fi faruwa a gurin. EMA flat, EMA za ka samu me? Red green, red green. Amma expansion a ko ina zai faru, a ko ina za ka iya samun expansion. Yawwa, red green, red green sai ka samu yawanci tsakanin EMA fi faruwa. Bari mu nemo, ka ga nan, ka ga nan gurin, ka ga nan, ka ga EMA 200 flat, 100 flat. So anan za ka expecting red green, red green, ko ka ga morning star ba ta unfolding ba, evening star ba ta unfolding ba, another evening star. To anan za ka expecting red green, red green. Amma shi expansion fa, expansion ba ruwansa da nan, ko ina in ta kama zai faru. Bari nuna maka meye expansion shi kuma. Shi kuma expansion, kaga kamar nan gurin, kamar nan, kaga market yayi down nan, sai sama. To idan ya dawo nan ƙasan nan, lower low na nan, ka sami expansion. Ya yi down, up, down, ka sami expansion. Ba ruwansa da kusa da EMA, shi expansion. Yawwa, yana faruwa ne ko EMA ɗinka suna warwara, kana samun expansion strategy. Yawwa, shine bambancin a red green, red green da expansion. Yawwa, shine kawai bambancin su, ba wani abin nan bane. Red green daban, expansion ka kamar nan expansion ne a nan gurin. Kaga wannan green, wannan red candle din, kaga da market wannan green candle din da ya can sama, ya sama, sai dawo lower low na wannan green candle din. Kaga red candle ya shiga, sai sama, sai dawo lower low, ka sami expansion. Sai market zai sama. Daga lokacin da ya breaking higher high na nan, shi ma ka sami expansion, zaka expecting sellers su shiga. So shine kawai expansion. Yawwa, amma shi ba ruwansa da EMA yayi kurkusa. Yawwa, red green, red green ya fi faruwa a kusa da flat EMAs 200 ko 100 ko 50, bai cika faruwa ma a wajen 20 ba. Ya fi faruwa a wajen 50, insha Allah. Shine wannan kuma ya ce consolidation area. Consolidation area ai shine red green, red green. Ina jin kai ba ɗalibi ba ne. Yawwa, da kai ɗalibi ne za ka gane consolidation area, abinda muke nufi da consolidation. Ina so a bambance min higher high, lower low da lower low da lower high. Okay, in aka ce higher high, higher low, abinda muke nufi a kasuwa a koda yaushe, idan market yana trending sai canza direction. Yawwa, in market ya canza direction daga trend, daga uptrend ya dawo downtrend, ta yaya za ka gane ya canza direction? In baka ga lower low ba daga uptrend, to market bai canza direction ba. Masalan, kamar nan gurin, kamar nan, nan kana lower low, lower high, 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 lower low. Kaga lower low, lower high, sai market ya kasa yin lower low anan, ya kasa yin lower low anan. Me yake nufi? Market zai canza direction ya koma uptrend, sai ya koma me? Higher high, higher high, higher low. Ka gani? Higher high, higher low. Kaga market ya canza direction, higher high, higher low. So haka ake nufi. Daga lokacin da market ya kasa creating lower low, zai me? Zai koma higher high, higher low. Daga market lokacin da ya kasa creating higher high, zai koma lower low, lower high. Shine kawai. Yawwa, it's very very simple. Yawwa, shine. Yawwa, so ina jin dai a masu tambayoyi sun kare, ina jin za mu karkare, mun dan daɗe yadda ya kamata. A insha Allahu har yanzu dai ban gane yadda za a ɗauko mutum a magana ba a platform ɗin nasu. Ban sani ba ko akwai.
Na gaya muku sabon platform ne wanda ake sa a kwamfuta. So ban ga gurin da zan ɗauko mutum ba yanda za mu yi magana da shi, amma na san ba za a rasa ba, sai dai gaskiya tunda ba mu saba da platform ɗin, yau na fara amfani da shi. Na ga kamar ya fi kyau ne akan mu rinƙi sharing ɗin na waya. So shi yasa na ce bari mu ɗauke shi, bari mu yi amfani da platform ɗin. So amma dai zan sake studying ɗinsa, maybe akwai inda idan mutum yana so ya magana za a iya ɗauko shi sai mu magana da shi. Yawwa, gani ya ce yana so ya shiga class. So yanzu dai ban fara registration ba, muna nan dai muna process. Nan da kamar sati 2 ka ci gaba da bibiyar wannan account ɗin, za ka ji mun buɗe lokacin da za mu fara registration. Yanzu muna da sababbin ɗalibai ne, ba mu fi sati 1 da fara karatu da su ba. So insha Allah sai mun ɗan yi nisa muke buɗe registration. Sannan idan mun buɗe registration shi ma sai ka ɗan yi haƙuri mun gama da wannan ɗaliban da muke karatu da su, sannan sai a sako ku kuma a ci gaba a fara da ku. Yawwa. Wani ya ce, "Malam, okay, wallahi is very very simple." Yes, it's very very simple. Yawwa, ka san shi market mutane ne suke complicating ɗin jama'a, ba a simplifying. Shi karatu simplifying ne ba a yi. Yawwa, sai a zo a yi ta complicating ɗinka, ka rasa me ma aka, ina aka dosa, kai ta shan wahala. Amma mu kaga price action ai abu ne very simple. Tun daga basic zaka gane cewa ai da sauƙi. Tun daga basic, in ka shiga class ɗinmu na basic, za ka gane cewa abin is very very simple. In dai ka sa kanka, in ka ga baka abin nan, baka zama serious bane. Baka zama serious bane. Daga kan da aka fara maka basic a class ɗinmu, ka san cewar abin very very simple ne, ba wahala. Yawwa, ba wani wahala. Mutane ne ya zo a kawo maka strategy wanda zai zama very complicated, ka zo ka rasa ma me ma ake yi. Amma muna kana shiga basic zaka fara warwarewa. Yawwa, zaka fara gane cewar wannan ai is very very simple strategy namu. Sannan kuma ba buƙatar wani huge amount of money yake ba. Ana zuwa a koya mutane million dollars account trading strategy. Wannan ba trading ɗin talakawa bane irin mu. Trading strategy muke so simple, wanda da dala 100, dala 20 in binary option kake, zaka shiga kasuwa. Dala 100 in forex kake, zaka shiga kasuwa. Sannan daɗin strategy mu, ba ruwan shi da forex, ba ruwan shi da binary option, ba ruwan shi da cryptocurrency trading, ba ruwan shi da stock. Ko ina zaka je kai trading ɗinka, kai zaka zaɓa. Ko volatility index, a ɗaliban mu ga sunan duk akwai masu yin trading kala-kala da yawa. So saboda haka is very very simple. Insha Allah mutane su kwantar da hankalinsu, za mu ci gaba da yi. Wannan ya ce, "Okay, muna godiya, Allah ya ƙara kusanci da Annabi Muhammadu." Masha Allah, alhamdulillah, Allah ana gode. Sai wannan ya ce, "Malam, copy," me ya ce? "Malam, copy mentorship ya ake gane shi? Me copy mentorship?" Okay, copy momentum. Okay, ya ake gane copy momentum? Ai yanda ake gane copy momentum, bari ka gani. Gaskiya yana da ɗan complication, sai ka san running candle. In ka san running candle zai fi maka sauƙi. Amma me, bari in ɗan maka bayani kaɗan. Bari in ɗan maka bayani kaɗan. Amma in muka zo running candle za ka fi ganewa. Za ka fi gane copy momentum. Yawwa. Ka gani a nan, a nan momentum. A nan, a left kana da momentum. So a right kai expecting me? Copy momentum. Kawai abin da ake nufi kenan. Idan kana da momentum a left, so idan ka ga pattern, ka ga continuation candle suna faruwa, ka ga running candle, ka ga pushing na market yana faruwa, za ka expecting me? Copy momentum. Shine kawai copy momentum. In ka samu momentum at the left, za ka expecting momentum at the right. Shine copy momentum. Amma idan muka zo running candle, ina jin kai ɗalibi ne, in muka zo running candle za ka fi ganewa cewar wannan market zai copy momentum ko ba zai copy momentum ba. Insha Allah za mu zo kansa. Ka gani? Momentum at the left, za ka expecting momentum at the right. So wannan na right din shine copy momentum. Wannan na right din shine copy momentum. So shi yasa duk lokacin da ka ga momentum at the left, so kada kai saurin reversal trade. Yawwa, kakka ce nan key level ne zan tafi da sellers. Za ka expecting mai copy momentum. Shine kawai. Yawwa. Amma akwai elaboration sosai, akwai magana akan sa sosai. Za mu zo mu magana akan shi insha Allah. Yawwa.
Wannan ya ce, "Wallahi kuwa, very simple." Yes, mu ɗalibanka mun shaida wallahi. Yawwa, masha Allah. Ya ce, "Ina so in a yi min bayani akan stop loss da take profit." Eh, to, stop loss da take profit a forex ne, amma ni ban cika sa stop loss a market ba. Saboda me? Saboda ba na shiga trading sai da dalili. Amma idan za ka yi amfani da stop loss ko take profit, idan buy ka yi a market, za ka nemi mai nearest resistance. Idan sell ka yi a market, za ka yi mai, za ka nemi nearest support, sai ka sa take profit ɗinka ko stop loss ɗinka. Saboda a me? A nearest resistance ne kake expecting market da juya, ko a nearest support. Bari ɗan maka bayani kaɗan. Masala, ka ga nan masalan a ce double top ne, kana so ka yi trading ka tafi da sellers ana, kana so ka tafi da sellers ana. Nan kana da double top, kana so ka tafi da sellers ana. A ina ya kamata ka sa? A ina ya kamata ka sa a take profit ɗinka? Sai ka samu nan, sai ka zana nan key level ne, gashi nan, very strong key level a nan. Ka gani nan, ka ga nan gurin, ka duba nan area market, duk sanda ya zo nan zai juya, zai zo nan zai juya, zai zo nan zai juya. To nan shine mai nearest support ɗinka. Ka tafi da sellers, kana expecting idan market ya zo support zai juya. To sai ka ɗan sa shi above, saman nearest support naka. Ka ga nan sai zama take profit ɗinka a nan. Saboda mai market in ya zo akwai probability zai iya juyawa a nan. To da ya zo ya hitting take profit ɗinka, sai fitar da kai, sai fitar da kai, shine target ɗinka. Sannan akwai another abubuwa, shi ma yana da abu da yawa. Yanzu idan kana da double top, za ka duba yanayin tsayin double top ɗinka, yanayin tsayin take profit ɗinka. Sannan idan za ka sa stop loss kuma fa, ya za ka sa stop loss? Shi kuma stop loss naka a ina za ka sa? Sai ka samu nearest resistance, shi kuma nan, a nan masala. Saboda me? Kana expecting idan market ya zo nan, let's say bari mu sa a nan wurin nearest resistance, amma shi ma ƙasan nearest resistance za ka sa, ɗan ƙasa da shi. Saboda me? Idan market ya zo nan, kana expecting market me ya juya a nan. Yawwa, okay, sorry, above resistance za ka sa stop loss ɗinka, above resistance. Saboda idan ya zo nan, kana expecting market ya ci gaba da tafiya, ya juya ya ƙasa. Idan ya breaking, sai ya cire ka, stop loss ɗinka kenan. Take profit kuma nearest support. Idan ya je ya ɗan yi ƙasa, ya je kusa da support, ya fitar da kai da ribarka. Shine kawai take profit da a stop loss. Amma ni ban cika sa take profit da stop loss ba. In ka duduba trading dina na live, a yawanci ina tsaya in monitoring trading dina ne. Yawwa, insha Allah shine. Amma yana da bayanai sosai dai, a nan ba za mu iya elaborating yadda ya kamata ba, insha Allah. Yawwa, so ina jin za mu karkare insha Allah for today. Yawwa, sai ɗalibai za mu haɗu gobe Monday insha Allah ƙarfe 5. Ɗaliban mentorship za mu haɗu ƙarfe 5 mu karatun mu gobe. Ɗaliban kuma basic za mu haɗu ƙarfe 8 mu karatun mu gobe insha Allah. So Allah ya kai mu. So na gode. Yawwa, insha Allah za mu karkare, za mu tsaya. Masha Allah.